Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Yau muna ɗauke da labari mai ban mamaki daga wata ƙabila da ke amfani da bulala a matsayin al'ada tsakanin mazaje. Shin kun taɓa jin irin wannan? Ku kasance tare da mu don jin yadda wannan al'ada ke aiki da dalilin da ya sa ake yin ta. Wannan al'ada ta tsakanin mutanen ƙabilar Surma da ke kudancin ƙasar Habasha, wato Ethiopia. A cikin wannan al'adar, mazaje suna yin fafatawa ta bulala da ake kira donga. Wannan fafatawa na nufin nuna jarumta ta ƙarfin mazaje, alamar cewa sun kai matsayin girma da zama shuwagabanni a zukatan jama'a. Mazaje da suka yi nasara a wannan fafatawa suna samun karɓuwa daga mata, saboda ana ganin nasara alamar jarumta ce. Wannan fafatawa tana kuma amfani da wajen warware rikice-rikice da ke tsakanin mazaje ba tare da amfani da makamai masu tsanani ba. Mazaje suna amfani da dogayen sanduna na katako. Ana bin ƙa'idojin fafatawa don tabbatar da adalci da rage munanan rauni, duk da cewa akwai zafi da wahala. Wannan al'adar na da muhimmanci a rayuwar mutanen Surma. Ita dai wannan al'ada ta bayyana yadda kowane al'umma ke da irin ɗabi'unta da al'adunta da ke nuna daraja da fahimtarsu game da rayuwa. Wannan al'adar Surma tana nuna mana bambancin al'adu a duniya, wanda yake koyar da mu muhimmancin fahimtar junanmu ba tare da hukunci ba. Me kuke tunani game da wannan al'ada? Masu kallon mu, kada ku manta ku danna subscribe, ku yi like da wannan bidiyo, sannan ku raba don sauran jama'a su ji wannan labari mai ban mamaki. Ku bar mana sharhin ku a ƙasa don mu ji ra'ayoyinku. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Sai mun haɗu a wani labari nan gaba. Mun gode.